Har ila yau kuna tare da M Kano TV Musbahu Kano, inda nake kawo muku wasannin gargajiya a faɗin duniya. To alhamdulillahi, a yau ga mu a cikin garin Daura, fadar mai martaba Sarki Daura, wanda a yau ne muka fara yo gaba. Da idan ba ku manta ba, mun yi bidiyo mun ce muku tafiyar mu Abuja. To akwai abokan mu 'yan jarida wanda muka sa su yi gaba daga nan, kuma idan Allah ya sa mun samu dama za mu biyo su zuwa Abuja. In kuma ba mu samu dama ba, to in Allah da sati na sama za mu je, za mu samu mu shiga garin Abuja. To alhamdulillahi, wasanni ne wanda aka za a ƙaddamar da su, wanda in Allah da tun daga wannan shekarar za a ci gaba da yin wannan wasanni, wato saboda wato ainihin shi jarumi, shi ma uban jarumai za mu ce ɗan Dunawa. Saboda shi aka hassasa wannan wasanni, kuma za a kafa tiyata tasa mai zaman kanta saboda ɗan Dunawa a cikin wannan gari. Saboda haka mabiya, ku biyo mu don ku ga inda za a fafata wasanni a cikin wannan gari na Daura, wanda akwai 'yan wasanni da yawa wanda za su ziyarci wannan wasanni da za a yi na kwana 2 zuwa 3 a cikin wannan gari a fadar mai martaba Sarkin Daura. To daga dai yankin da cikin Dauran, garin Dauran ne. Saboda haka in Allah ya yarda, wanda kuke biye da mu, in Allah da zuwa yau, ko mu ce yau ta wuce zuwa gobe, in Allah da za ku fara ganin irin wasannin da za a fafata a cikin wannan gari. To alhamdulillahi, tsokaci na biyu da nake so in yi, akwai bayan Allah mutane wanda suke ta bugo mana waya, wanda suke ta tambayan mu, suke mana tambayoyi akan wasan dambe jiya wanda aka yi shi ya gabata tsakanin Ayi Kullun da Shagon Agantsare, wanda an ga Ayi Kullun ya samu nasara, amma kuma bayan samun nasararsa an ga ya faɗi. To mutane suna ta tambaya menene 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 ya faru. To wala Allah mu abin da za mu iya cewa, abin da kuka gani mu ma shine muka gani, sai dai mu mun fi ku kusa da gurin. Za mu iya cewa wala Allah a yi kullum gajiya ce ta sa shi bayan an yi wannan damben ya faɗi, wala Allah menene. To duk dai wani ba za ka aiwata wani abu ba kai sai kai abin da ka aiwata wa kanka a kai. To shi yasa da yawa wasu ko suna cewa ai ya gaji ne ko kuma bai da lafiya ne dama ya taka damben har ya zamanto cewa bayan an gama kuma aka ga ya faɗi ko ya yi wani abu. Wasu gashi nan dai maganganu da yawa. To ala kulli halin, abin da nake so mu ƙara gaya mutane, kai akan kanka kawai abin da ka ɗauka kai ra'ayi kake ganin kaza ne, to kai dai kaza ne, amma kuma akan kanka kenan. Sannan shi kuma Allah su yarda in mun samu tattaunawa da shi, za mu tattauna da shi mu ji wannan faɗuwar da ya yi gajiya ce ta sa ya faɗi ko kuma murnan nasara ce da ya samu ya sa ya faɗi. Saboda haka in Allah so yarda, nan gaba ku biyo ni bashi, in dai muna raye ba mutuwa ne ba, zan tambayin muku ai kullum wannan abu. Saboda haka masu tambaya, kawai kai dai abin da ka riga ka ɗauka a ranka ka gani, to kai amfani da shi kafin ka ji shi ta bakinsa ainihin shi wanda ya faɗi don nasara, don murnar ya yi nasara ne. To duk dai da ka san ɗan adam ba ka iya mushi, wani zai ce kaza, wani zai ce kaza. To duk dai abin da mutum ya fahimta sai ya amfani da shi daidai gwargwado kafin mu tambayi ainihin shi wannan. Akwai mutane da yawa wanda suke turo da saƙonni suke ba wa yara 'yan dambe. Alhamdulillahi, yaran suna jin daɗi fiye da wannan ɗan saƙo da kuke turo musu da wani abubuwa wanda yana rage musu ɗan raɗaɗin samun ɗan cin wani abu a gefe, wani ma in zai yi tafiya ya hau ya mota waye da sauransu. To alhamdulillahi, akwai saƙonni da yawa wanda wasu suka tuturo, wasu an ba wasu, wasu kuma sun ɗan ƙara yin tafiya kamar su Sangon, su Dogon Messi. A da yawa ko da tun a Abuja suka turo saƙo a ba Dogon Messi. Insha Allah rabi dai yana nan a rubuce in Allah ya so yarda, kuma muna jiran 'yan wasan nan su dawo. Wani zubin kuma za ku ga ga 'yan wasan ko muna gari, to babu lokacin da za mu tsaya mu ba su wannan saƙo, sai dai a gurguje in mun samu lokaci ko in mun zo gidan dambe da wuri, to za mu iya kiran su mu riga mu bidiyo kafin mu fara aiki.
Amma idan aka ce mun riga mun kafa kyamara mun fara aiki, to an fara dambe, babu lokacin da za mu ce kai na zo ga saƙonka an turo ma. Sai dai za mu ga ma akwai saƙonka, mun samu dama za mu tattauna a yi bidiyo da kai a baka saƙon da wane ya turo maka daga gari kaza. Saboda haka da yawa muna da saƙonni a rubuce wanda insha Allahu rabbi wayannan saƙonni muna nan muna jiran 'yan wasa su zo a samu a babba su wannan saƙonni nasu, da wanda ba su karɓa ba, wanda kuma suka karɓa da yawa wasu duk sun ji su. In Allah da ni ne na kure musu bawo Kano YouTube, ku ci gaba da biyo ni. Sannan magana ta ƙarshe wacce zan yi ita ce, har ila yau dai kar ku manta ina ƙara gaya muku cewa muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Sannan akwai maganin ulcer garanti da ikon Allah, mutane da yawa sun sha sun warke. Sannan maganin mu na gaya muku mutanen ƙasar Germany, maganin ulcer mu ya dira a ƙasar Germany. Wanda yake Germany, kwanaki akwai wanda suke Germany su ne min waya, ya za a yi maganin ulcer mu ya ishe su a garin a ƙasar Germany. To alhamdulillah yanzu maganin ulcer mu ya isa Germany. Wanda yake buƙata a ƙasar Germany ko Libya, in Allah da ya mana magana, ko zan turo mai da lambar wayar da zai waya a kai masa in Allah ya so yarda. Sannan abu daɗin daɗawa, idan ka ji labarin wanda yake da HIV, wannan ya kira ni da Allah ta waya. Allah ya kawo waraka da ikon Allah. Akwai magani wanda za a ba wa mutum, kuma in Allah ya soya da za a yi nasara, dan an samu wanda suka warke, ko in ce ma suna kan warkewa. Dan maganin yana da tsari, kuma inda Allah da za a dinga baka kana amfani da shi, sai ka je an auna ka, an ga level ɗinta a jikinka, sannan za a fara baka maganin ka fara sha. Yauwa, idan ka fara shan maganin, in Allah ya so yarda, kana sha, zaka kana shan roba ɗaya zaka kuma koma a auna ka, za a ga iya level ɗin da ta sauka a jikinka. Da ikon Allah kana gama iya level ɗin wanda za a ware maka ka sha, da ikon Allah za ku rabu da ita in Allah ya yarda. Allah shi ke yi ba mutum ba, amma da ikon Allah, Allah ya kawo maganin. Duk wanda yake da HIV ko yake jin labarin mai ita, to ya kiran mu, ko ya kira na, ko ya kiran D Malam Abbas TV, ko ya kiran Jamil Injiniya, ko ya kiran Saminu J Umar. In Allah ya so yarda akwai tsari mai kyau wanda mutum insha Allah rabbi za a samu waraka. Allah dai shine yake yi ba mutum ba, amma da ikon Allah in Allah so yarda za a samu waraka. Fatan alkhairi ga masu bibiya ta, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi. Yau sannan magana, ku yi haƙuri, na ce ta ƙarshe, wannan ita ce ta ƙarshe. Akwai wanda suke ce min, "Musbahu, da kana sawo bidiyo da wuri, yanzu baka samu kana sawo bidiyo da wuri." Ku yi haƙuri. Kun san komai ana so a dinga ɗan kukan ku masu kallo, a dinga gyara muku inda za ku ji daɗi. Wallahi to mun ɗan sami kyamarori ne muka ƙara siyowa duk saboda jin daɗin ku. To in Allah da za ku ga bidiyon mu, in kuna kula bidiyon mu ya fi na baya. So za mu tsaya mu samu kyamarori manya wanda za mu dinga muku bidiyon quality ya fito, wanda ko a TV za ka sa idan ka buɗe za ka ji daɗin kallo da nishaɗi. Shi yasa kuka ga kwana biyu muna ɗan nauyin sa bidiyo. Ba damuwa ba ne, in Allah da in dai ka biyo mu bayan ƙarfe 8 ko kafin 8 bidiyon mu zai dinga sauka insha Allah rabbi. Ko ina ma an kare kalla, in kana da sha'awa ka kalli na Musbahu Kano, ka iya koma da baya in Allah da bayan namu ya sauko sai ka zo ka kalla insha Allah, ka ji nishaɗi, ka ji yanda wasannin yake. Saboda wani zubin idan aka tsaya aka gyara muku kukan ku za ku fi jin daɗin kallo. Amma ina jiran ku a comment section, ya kuka ji wannan shawarar mu dinga sa muku bidiyon da yawa kuma ana sa muku shi quality one, yana in Allah da kuma za ku ji daɗin kallo, ku nishaɗantu da wannan bidiyo. Fatan alkhairi a gare ku. Za ku iya samu na a lamba 08145 396333, ko kuma ka kira ni a lamba 070 44 92 59 83. In Allah ya soya da ka sa kira ni a wannan lambobi za ka samu in Allah da za ka muna cikin garin Daura, kuma in Allah da nan da ranar Litinin za mu bar cikin wannan gari in Allah ya soya. Da fatan alkhairi a gare ku, ni na ku musu babu.
To ga Sangon shi ma yana ɗaure hannunsa wanda yanzu ne za su taka dambe kamar yadda kuke kallo. Sangon na kawo. To masu kallon mu, ɗan yi baya kaɗan. Masu kallon mu, gani ga Sanata Tawa, ga Alasan Ogan Boye. Sanata Tawa, akwai Alhaji Umaru Abdullahi daga ƙasar Cote d'Ivoire, ya ce a baki ₦4,000.
Me za ki cewa Alhaji Umar da ƙasa ko da ruwa?
Wane Umaru, na gode, sako ya shigo, ala ƙara arziki. Na ga sako gurin mu.
Wannan 4,000 Alasan za a ba wa koya.
A ba shi a kuɗin ajinsa ne.
A kuɗin ajansa. Eh?
Ya sani a ba
To kaji a kuɗin ajanka. To kai zo Alasan. Ka yi mata biyayya, kaji ta ce.
Ba ta yi, gawa ce.
Gawa ce? Sanata ne.
Sai na sheki.
Eh, sai ki sheki. Kan kuma da masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi da maganin ba su da shaddodi da takalma da maganin ulcer. Ala kulli halin muna wayar zurgo, akwai maganin gyaran gida. Wannan magani na gyaran gida, da ikon Allah in dai ka siya, in Allah ya soya da zaka yi mamaki. Ka kira mu a lambar waya in Allah ya soya da ni ne na kuma Kano yayi. Dan matsa. A kan gaskiya yayi. Dogon Bahagon Zayyanu. To, gani ga Dogon Bahagon Zayyanu, masu kallon mu. Dogon Bahagon Zayyanu, akwai Lawal Ciyaman Zamfara, mazaunin Lagos, ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Muhammad Idris Diye ya ce a baka 5,000. Me za ka ce musu?
Gaskiya yana godiya sosai sosai. Ubangiji Allah ya ƙara arziki, kuma Allah ya ba su abin da suke nema. Kuma in Allah sai yana musu albishiri ba da yadda Allah o wanga lokaci su koma gida ɗaya su kwanta, sarauta sai ta dawo hannun Gurmada.
A sarauta sai ta da hannun Gurmada.
Allah ya sa
Ba ka ganin akwai mazan yayi a gaban ku?
A ta wasu maza ha ba wasu maza wallahi. Wallahi ba wasu.
Akwai mashaki ba. Akwai Alasa.
A kai na ina.
Wai Sangon ya ce wai banki ne shi, duk wanda ya ci bashi sai ya biya.
Eh, dama ai.
Kai ma haka ne?
Eh, sosai ma. Sosai ma. Ai kwanci sai ya biya.
Kowa ci
Kuma mu ya ta biya sai ya lunka.
Sai ya ninka.
Sai ya lunka sosai sosai.
To kai ma za ka je ka biya kenan.
A sosai ma, ni zan biya ma har ma da ninki ma gaba ɗaya.
To masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe. Akwai kuma maganin gyaran gida. Saboda haka kan ku bari a baka labari insha Allah rabi mun gode. Zo tura. Kana hango ka idan ba za ka dan yawa. To masu kallon mu, gani ga Sangon. A Sangon akwai bayan Allah wanda suka ce a baka sako. Da farko akwai Alhaji Hamza Patakot wanda ya ce a baka ₦3,000. Sannan Alhaji Isa Shanga, jihar Kebbi, ya ce a baka 5,000. Sannan akwai Muhammad Idris Diye Diye ya ce shi ma a baka 5,000. Ga wayannan bayan Allah, me zaka ce musu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyanmu na faɗin duk duniya ga baki ɗaya, Nijar, Ghana, Kamaru da ƙasar Chadi. To duk muna akwai fata alkhairi, ba mu ƙyale kowa ba. Mu ne dai naku yan dambe ku, yan wasan ku. To, Alhaji
Alhaji Hamza Patakot.
Alhaji Hamza Patakot.
Da Alhaji Isa.
Godiya nake yi, godiya nake yi sosai wallahi, na ga alheri, na gode. Allah ya bar zumunci, sannan Allah ya bar To, Alhaji Muhammad Idris Diye, kai ma ina godiya sosai da wannan taimakon da kai, ina godiya da kyautar da kai mu.
Idris Diye.
Allah ya bar zumunci, sannan Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki mai wadata.
Sai su ma addu'a ba.
Sannan ku yi mana addu'a.
Akwai yaƙi a gaban ka.
Wallahi in Allah ya sai da ba wani yaƙi a gabana wallahi. Wallahi ba yaƙi a gabana. Ai na faɗa ma, na ce ni
Sangon ya ce ku yi masa addu'a saboda ya ce akwai maza, ya hango maza a gabansa.
Ni babu duk wasu maza a gaba. Na faɗa ma ya sani wallahi. Na ce duk wanda ya sai ya ci bashi wallahi sai ya biya. Ko
Wai tsaya, nufin ka ce duk wanda ya ci bashin banki ne sai an biya?
Wallahi sai ya biya. To dama ana bari ne.
Ba kai ma ka ci.
To ni ai na shi kuma in Allah ya so da cin da na yi.
Kai ba za ka biya ba? Wai ba sai ga banki ba a ci musu bashi.
Wanda ya san ina iya biya sai ya zo, zan biya shi in ya zai iya. Amma ni na san duk wanda zai biya ni wallahi sai na so. Na sani.
Wato kai ka ci halan halayo.
A na dai ci, amma in mutum yana nema a ba biya shi ya zo, zan ba shi. In ya iya amsowa shi kenan, in ko bai iya ba kaga Yawwa.
Amma kai kuma sai ka karɓa. Tunda kai ne bankin.
A yawwa, ni sai dai ba ni, sai dai ba sai zo yin ansa, amma da an ce zo ya sa sai na ansa in Allah
To masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma, sannan akwai kuma maganin gyaran gida da maganin ulsa, garanti da ikon Allah. To ya wani abu bai da.